العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
Na'am, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, cikin tunatarwar da muke kafin amsa tambayoyi, a yau za mu tunatar akan wani hadisi mai fa'ida. Da hadisai ma masu fa'ida ne, amma da za ka ce masa mai fa'ida saboda abin da yake kunshe da shi, ko da gaba ɗayansu suna kunshe da alkhairai baki da na hukunce-hukunce wanda da daman muna sabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-muslimu akhul muslimi, musulmi dan uwan musulmi ne, la yadlimuhu, ka kula, bai ce la yadlimu kada ya cuce, a'a, la yadlimuhu baya cutarsa. Ba wai an hana ka ba ne, asali ma babu, balantana a hana ka. Asalin musulmi ba cutar musulmi, wannan shine asali. Shi yasa za ga ba hani aka yi ba, labari aka baka cewa musulmi ba cutar me dan uwansa musulmi. Wala yuslimuhu, baya ɗaukan sai mika shi ga abokin gaba, sai dai ba shi kariya. In ya yi laifi to a hukunta shi daidai abin da ya laifi, amma ba zai ku tafi da shi kawai, a'a. Ya ce man kana fi hajati akhihi, wanda ya kasance kullum cikin neman yanda za a biya wa ɗan uwansa bukatarsa. Wannan yana da buƙata ta kaza kaza, na shige mai gaba wajen wancan ko wajen hukuma har bukatarsa ta biya, to kana Allahu fi hajati, Allah shi ma zai ta shiga cikin al'amuransa, komai naka sai Allah shige. Ya ce wa man faraja an muslimin kurbatan, duk wanda ya yaye wani mumini wadda wani bakin ciki, ya zo da wani abu ka ba shawara, yana cikin wata damuwa, ka ɗau kuɗi ka ba shi domin ya fita daga wannan damuwa, yana da kes da wani, ka shiga ka je ka lalata wannan abun ta hanyar da shari'a ta yadda da shi. Ka kula, ba wai dan yana da kes ya ci kuɗi a je dan ka san DPO ko a lalata magana, a ce ba hujja ba waye, kuma ka san cewa ya ci, wannan zunubi ne ba kaɗan ba. Za ka je ka girba abin da ka aikata a ranar alƙiyama in ka aikata haka. Ana ma zancen abin da ya kasance na alkhairi. Ya ce duk wanda ya haka ya yaye wani ɗan uwansa musulmi baƙin ciki, farajallahu anhu biya kurbatan min kurbi yawmil qiyama, Allah subhanahu wataala zai yaye masa wani baƙin ciki cikin baƙin ciki masu yawa na ranar alkiyama. Wa man satara musliman, duk wanda kuma ya sitirce musulmi, ya gan shi akan wani zunubi da yake yi, ya gan shi akan wani abu da ba daidai ba, amma wanda bai zai cutar da wani ba, me za a yi? Ya ce to shi ma, ya ce satarahu Allah yawmal qiyama, Allah zai cutarce shi ranar alkiyama. Kamar yaya? Wannan ka san mutumin kirki ne, sai ka je ka tarar da shi akan wani aiki na zunubi wanda ba wanda ya san yana yi, sai kai mai wa'azi, ka ja bakin ka kai shiru, kaka ba kowa labari, domin wannan zunubin iyawa zai cutar kansa, da zai cutar da ragowar musulmai ne zaka mai wannan ya kasance yana illegal. Ka san yanzu an ce illegal mai ake nufi ai? Shine me yana sai da kayan ƙwaya, kayan maye, sai ka ɓoye shi. Wannan ba ɓoye shi za ka yi ba, kai masa wa'azi, ka tsoratar da shi, in baka daina ba zan isa, sai ka yada yadda har za a zo a yi maganin abin. Domin wannan abin in zai cutarwa zai cutar shi kadai, al'umma zai cutar. Ka kiyaye abin da shi kadai yake yi ko shi kadai zai cutar. Ka kama shi yana shan wiwi, shi ɗaya ke sha, kuma a wajen kowa mutumin kirki ne, kai masa wa'azi ya ji tsoron Allah ya daina, kuma ka ja bakinka kai shiru. Yadda mutane suke ganin sa babban mutum, wataƙil liman ne, a bar shi a haka. In an yi sallama kuna haɗa ido, liman sai haka, shi ya san me ka kama shi ko? To wannan shi ne, in ka sitirce shi irin wannan, tun da wannan ba zai shafi wani ba, to Allah shi ma zai sitirta ka ranar alkiyama. Ya ce wa man masha ma'a mazlumin, duk wanda ya tafi tare da wanda aka zalunta, ya tafi da shi wajen wa?
Wajen lauya, wajen alkali, wajen wani babban mutum, domin a karɓo masa haƙƙinsa. Hatta yuthbata lahu haqqahu ko haqquhu, har a tabbatar masa da haƙƙinsa, a dawo masa da haƙƙinsa a bashi. Duk wanda ya haka, me shi kuma za a yi masa? Ya ce tabbata Allahu kadamaihi ala sirati yawma tazulul aqdam. Allah zai tabbatar da kafafuwansa akan sirati ranar da kafafuwa suke zamewa, shi Allah sai tabbatar da shi. Saboda me? Ya taimaka wanda aka zalunta. Wannan ba irin halinmu na yanzu ba. In ni da wannan da wannan da abokanai ne, wannan ya zalunci wannan ya kawo min ƙara, zan ce ba ruwana, in na shiga za mu bata da wane. Wannan ba musulunci ba ne. Mu bata mana, ba ya yi zalunci ba ne. Dan haɗuwa za mu sai mun tabbatar da ya da masa da haƙƙinsa. In za mu bata mu bata, mun yarda da Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. To don haka duk lokacin da aka samu wanda aka zalunta, haɗuwa ake amara masa baya a karɓo masa haƙi da wanda ya zalunce, daga wanda ya zalunce shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taimaki dan uwanka yana azzalimi ko wanda aka zalunta. Suka ce mun san idan an zalunce shi ya za mu taimake shi, manufa mu je mu karɓo masa haƙinsa. In ya kasance azzalimi ba, ya ce ku tafi ku tako ya ja sai kun karɓo abin da ya zalunta daga hannunsa kun ba wanda aka zalunta. Ya ce wannan shine taimakon da kuka yi masa. Ina fata an gane. Don haka wannan shine hadisinmu na yau. Wannan hadisin ana cikin Sahih Targhib, al-Imam al-Albani ya hassana shi, kuma asalinsa yana cikin Bukhari da Muslim. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah kuma ya sa mu aiki da abin da muka ji, musamman cikin wannan hadisin mai albarka. Wallahu a'lam. Na'am.